Me zan fara? Okay.
Assalamu alaikum jama'a, barkanku da sake dawowa sabon bidiyo. A yau za mun yi collaborating da wacce aka fi sani wannan shahararriyar Yalallash. Shahararriyar mai makeup ɗin wadda aka fi sani da Amira's Touch.
Guys, don't mind her. Hello.
Za mu yi questions ɗin da ake ce mai this and that, wato za ta tambaye ni abubuwa, ni ma kuma zan tambaye ta, za mu babba da ansa. Don haka ku biyo mu don ganin yadda muka yi wannan bidiyo.
Okay. So I think you are going to start. Fara.
Ni zan fara.
Wayyo Allah, I'm even scared.
A'a, tsaya, tsaya na fara. Because your question seems personal.
No, it's not personal.
Okay, to.
I'm just kind of kidding.
Okay. When did you start makeup? Yaushe kika fara kwalliya a matsayin ki na kwalliya har kika ɗauke ta a matsayin sana'a?
Yanzu kina nufin sanda na fara daga farko ko kuma sanda na ɗauke ta as business?
Sanda kika fara zuwa lokacin da kika ɗauke ta a
I think tun lokacin na JS2. That was 2000.
Wow.
Amma idan aka yi counting, shekara 8 kenan.
8. Ah, kin zama shahararriya hajiya.
Ke ma. Okay.
So, go on. Zaki tambaye ni.
Okay. What is your initial ambition? Like, me kike so ki zama a da?
A da. Wow. Ina son in zama gynecologist.
Wow.
Sabida in dinga like duk wata matsalolin mata ya zama ni nake kula da shi.
Saboda kishi, na gane.
Yawwa, sabida kishin 'ya'ya mata. Amma da biyu ke suka kwafsa sai suka bani food science and technology.
Wayyo, mace.
Daga nan sai na tafi na je kuma sai na fara kwalliya. So kwalliya kaman passion ina ne da tun ina karama, zan ɗau powder mama da kwalli da jambaki in ɗiɗɗiga in sa.
Yadda dai nake yi.
Tun ana duka na ana cewa ba zan yi ba, ba zan yi ba, har aka zo aka ƙyale. So gradually gradually, bayan na gama secondary school, sai na zo sai na fara yi wannan, sai na fara koya a fuska na. Mama na was like, "Ke wannan giran da kika yi kaman guduma ta yi girma," this and that. A haka haka dai har na zo na zama slay yau.
Na gane. To.
Sai ni ko? Menene challenges ɗinki as a makeup artist? Ya kike yi da mutane wurin ganin cewa ke mai kwalliya ce? Zaki je home service a zo a taru a kanki ana ta za a ga kwalliya, wannan ya ce wannan kin mai da shi dodo, wannan kin mai da shi aljani. Oh my God! Wani kuma ya ɗau kuɗi kaɗan ya baki, wani ya san ga kuɗin da kike yi. Wato wani irin abu zaki iya faɗa game da irin wa'annan challenges?
Ah, da kika tuno min ma har gabana ya faɗi. Saboda kin gane abin
So frustrating wallahi, na gane.
ba za ki gane ba, it's so disgusting. Irin abun you can't even control it. Sai daga baya na gane abin da na fara yi a farko tun da ana yi, saboda sometimes akwai client ɗin da za su zo wurin ka kwalliya, they will be like, ba za su tsaya su ce ga shi ki mun makeup kaza ba, a'a, su za su dinga kwatanta maka ma abin da za ka yi, which is very wrong.
Gaskiya ba daɗi.
In ka zo, mai makeup ya san me ya dace da kai.
Gaskiya. Me zai da fuskan ka, exactly.
Idan mutum babba ne, ya san ka san cewar misali ba ka son heavy abu, very light makeup kake so, amma wani sai ya fara tunanin, har masu riƙe hannu na fa, a'a sai ki sa, ko kuma na gama makeup kenan, sai kiga mutum ya tashi ya haka, yana haka, kan na juyo ya goge kwalliya.
Wai a rage.
Sometimes wallahi, to be sincere, wallahi na yi kuka, ina kuka sosai irin abu ne, amma by the time gradually har yauwa na fara sabawa, da na saba kuma na yi putting kamar doka.
Sai kika zo kika saba.
Idan aka zo misali zan ce kwalliya kaza, to dan Allah ka zauna ka shiru, zan maka abin da kake so. In kuma home service ne na je, kafin na je zan ce dan Allah idan na je a kai ni ɗakin da ba mutane, kuma wanda zan wa kwalliya shi kaɗai zai zo, in na gama mishi kowa zai iya shigowa, ni kuma na gama in tafi gida.
Mutane ya yawwa, sauran zai iya shigowa.
So a haka ne overcome.
Yawwa. In ba haka ba ko kin san ni wani challenge na taɓa facing, mutane suka zo, na je na yi a Gumel. Kisan sarkin Gumel ya aurar da yaran shi. So na je na wa ɗaya daga cikin su makeup, in gaya miki suka zo suka taran min aka. Lokacin da nake ba concentration, exactly, ba concentration, kina ma tsoron kake wani abu ba daidai ba.
Gaba ɗaya fa ba za ki samu ma ƙwarin gwiwar yin makeup ɗin ba. You lose concentration. A ce ba haka ba. Ko kina cikin yi kin gane wata in ta shigo sai ta dinga kai hodan yayi yawa.
Exactly. Ah, exactly. Ina lokacin da ake setting, kin san ana sa wani in zaki setting ko ki baking, zaki sa powder da yawa, ai kin mai da ita aljana, ai kin yi kaza, ai kin so irin wannan abun yana gaskiya yana discouraging ɗin mu masu kwalliya.
Eh, da zaka sa baking. Abin is too much.
Sannan kuma wasu mutanen sun san cewa, for example, let's say 10,000 kike makeup ɗinki, sai su ɗau 5,000 ko su ɗau 4,000, 3,000 su baki. Sun san bayan cewa fa ba haka ba ne ba. Allah mutane a dinga adalci, irin wannan abun Shi da daɗi.
Eh wallahi.
Kai ma in kai kake yi ba za ka so a yi maka ba. Da haka duk abin da baka so a yi maka, kada kai wa wani.
Shi ne magana. So sai ni, eh, ni ce.
Like, oh, ah, wait, I asked you your challenges. Okay, yes, ke za ki tambayi.
Ni ce.
Okay.
Ta menene babban abin da kike jin tsoro?
Uh-huh.
Biggest fear.
My biggest fear shine yau in tashi daga bacci a ce na rasa iyayena.
This is so hard.
Yeah, that's my biggest fear because ƴan uwa, they do change. Money baya lasting, kuɗi baya ɗorewa, sannan ƴan uwa suna canzawa. Zaka ga kamar wani yana tare da kai, amma kuma daga baya sai rayuwa ta juya.
Ba haka ba ne.
So that's my exactly, that's my biggest fear.
Sun baje haye. Allah ya raba mu da irin su.
Amin.
Allah ya ƙara wa iyayenmu tsawon rai.
Amin da lafiya.
Amin. Okay, sai ranki.
Aha, balancing social life and being a makeup artist. Ya kike daidaita rayuwarki? Like irin social life ɗinki da kike son yi da ƙawayenki, irin su zuwa biki, fita outing, cin abinci, tsaya a hira da ƙawaye, da kuma ke a zamanki a makeup artist. Because wata ran zaki so ki fita ke da ƙawayenki, maybe ku sai ice cream an buɗe wani sabon guri, ko ku je biki ko a hira, amma kuma gashi kina da clients.
Okay. Well, actually, gaskiya ni abin da na saka, kin gane? Irin sai ka duba ka sa shi kamar a ma'auni guda biyu. Which one is more important?
Exactly.
Your business or outing with friends? Your business, definitely. My business is my priority, kin gane?
Your business comes first and your clients are your hash one priority.
Yawwa, kin gane?
In makeup kike yi. In kina kallon bidiyon nan kina makeup, your clients should be your number one priority.
So don haka clients ina idan suka zo kuma, misali ko biki zan je, sometimes na ma daina zuwa biki. So da dama bana zuwa ma biki. Kin gane?
Yeah.
Zan yi ankon ne komai, amma wallahi idan na ga ina da client, zan ajiye bikin, na yi mata Alasan alheri, yi musu makeup. Wani sa'in kuma idan ina son outing, for instance yanzu ba zan ce ga ƙawata wai ko ƙawaye na da zan ce eh wa'annan tare muke fita, I don't have it. For da ne lokacin da kake less busy, makaranta waye, eh kuna tare.
Eh, ba exactly.
To amma yanzu da kowa aka gama makaranta, kowa da nashi abin zai yi.
Da kowa abubuwa ya mishi yawa ma ba ma wannan lokacin.
Gaskiya bana wani kuma zan fita, kin gane? To I prepare irin na samu lokaci kamar Sunday, Monday, fita ni da mama na da ƙanina mu je duk inda nake so, kin gane?
Yeah.
Amma ba da friends ba.
Okay.
Tambayi mana.
Ai shi na tambaya, balancing social life and being a makeup artist.
Okay, so sorry. So, what is your best makeup product? Kamar wani kayan kwalliya ne suke zama kamar top ones da kike amfani da shi? Best one da kike so.
Blossom, Bichami Ageless, Nuban. Let's see.
If you started saying, let's see, you have already mentioned your favorite.
Adventure. I love these four products. I can't specifically say ga ƙwaya ɗaya da na fi so a cikin products ɗin nan.
Okay.
Bicham Ageless, Blossom, Nuban, Adventure. Oh my God.
Yeah, the best.
Ah, Art. Wanda na fara using currently, Art.
Okay, art, yeah.
Kai, kayan suna da kyau.
Na taɓa ganin Powder Palace ɗinsu.
AOA foundation.
Yeah, yes.
Like I just can't see ga particular kayan makeup ɗin da na fi so because duk wanda na using yana bani results ɗin da nake so.
Yana baki result mai kyau.
Yeah.
Then,
Okay. Me best food ɗinki? Why are you peeping through my questions?
okay. Sorry.
What's your best food?
Can I list them? Like,
Yeah, but pointing ɗaya ko kima irin nawa ne kamar da kayan makeup, you don't have a specific.
no. Abinci gaskiya ina son tuwon shinkafa, miyan kuka, da man shanu, da yajin daddawa.
Kwaɗayi.
Yawwa, so ko ba ni da appetite, ko ban da lafiya ban da appetite, gaskiya zan ci.
In dai an kawo miki. Okay.
Zan ci, zan ci.
Wato ke 'yar gargajiya ce. To a continental fa wanne kika fi so?
Kin matsa baya. Continental.
Ko baki damu da shi ba, ke kin buga gargajiyan ki.
Kawai ni kowanne zan ci, eh, na fi son tuwo.
Okay. Alright. Ask me.
Okay. It's like kin matsa gefe, you should want to question. So, I'm sorry. What year did you open your YouTube channel? Kika buɗe YouTube channel?
Tun 2018, lokacin ina level 4.
Okay, that's 3 years back.
Kusan 3 years ko? Yeah. Amma I wasn't so serious. Ina zuwa makaranta.
Sai yanzu.
2019 gaba ɗaya ban yi uploading video ba. Ko guda ɗaya.
Gaba ɗaya. Shi kanshi 2018 I think videos biyar na sa ne ko huɗu.
So,
Tun daga nan ban sake ba sai 2020 lokacin ana wannan abun COVID ɗin nan. Ana lockdown and all.
lockdown.
Sai na ce okay fine, tunda yanzu na gama makaranta bari na zauna ne concentrating akan YouTube channel ɗina, because dama the main aim was na yi concentrating akan channel ɗina, na zama monetized, a fara biya na, na zama influencer, in dinga receiving PR package.
Sarkin son kuɗi.
Na dinga receiving PR packages daga irin brands haka su Nuban, yeah.
Daban-daban ya. Okay.
Me kike so da kuma me ba kya so a yi miki as a person? Ni me yanzu muna tare da ke ba kya so in miki, sannan kuma me kike zaki ji daɗi na miki banda ba da kuɗi? Na san dama definitely zaki ji daɗi na ce zan baki kuɗi, but kar ki saka wannan a cikin list.
A'a, but why are you like this now? Haba, I have to. Dole in saka shi.
Ai na san zaki saka shi, shi yasa ne wani
Ke ma in aka tambaye ki dole za ki saka ai. Okay.
To ai kin fi ni kuɗi a A'a, ai ke hajiya ce.
A'a. Wait, let's continue doing our video.
Zaki kin kusan siya mana jirgi.
A'a. Guys, kuna jin ta ko tana ta min shari shari ba?
Haka ne fa, ba wani sharri a nan gurin.
Okay, tsaya ni dai in amsa tambayar ki. Ƙara maimaita da
Me kike so a yi miki da kuma me ba kya so a yi miki as ba mutum?
kamar yanzu for instance ke. Hey, number one, bana so a mun ƙarya. Two, bana son a min munafunci.
Ni ma abin da ba na so kenan.
Sai kuma me?
Sai me kuma kike so a yi miki banda ba da kuɗi?
Abin da nake so a yi. Wallahi gaskiya sai kin ban kuɗi. Kin ga in kika bani kuɗi, I will be like happy. Amma ina son a yi min wani abu. Kin ga for instance yanzu kika ɗauko, let's say just a little cupcake kika ɗauko kika kawo. Kin gama da ni.
Exactly.
Because I love cakes. I love cakes.
Ta ma yi answering ni ma wannan part ɗin question ɗin nawa.
Ina son cake, ina son cake, ina son cake, ina son cake.
Ni ma ina son cake dan ko ɓata min rai kika kika ɗauke kika bani na haƙura.
Eh wallahi ni ma haka. There was a time da aka kawo min lokacin da na buɗe studio. Shi ne za su taɓa min gashi na. So, dan Allah shi ne taɓa min gashi.
Wai ita anti lallash.
Lokacin da na buɗe studio ɗin nan, there was one of my clients. Har ana cewa muna kama da ita, ba zan taɓa manta ba. Ana cikin taron buɗe wurin nan fa. Kawai na ga wasu, tana Kaduna. Mun yi magana ita ce ba su samu damar zuwa ba, tana Kaduna. Shikenan sai na ga wasu 'yan mata sun shigo gurin, a cike yake, nan wurin ne ma a cike yake, ana ta waƙa, ana ta murna, ana celebrating. Kawai ana zuwa sai na ga an kawo cake white and blue da hoto na dankare da a jiki.
A ciki.
Sai mene? I just started crying. Oh my God, I feel loved. Kin gane?
Yeah, I understand.
Wallahi kin san Allah buɗe studio ɗin da mutanen da suka zo bai sa ni murna ba kamar wannan cake ɗin.
Cake, ah, I cake, cake, cake.
Ah, I love cake, man.
Cake duniya ne.
Wayo zan yadda waya na ma. Okay.
Alright? You go ahead and ask.
Okay, I think this is my last question because of the time.
Uh-huh.
I have two more questions, but I'm going to join them together. What is your boyfriend's name?
Okay.
Then, have you ever broken someone's heart? If yes, how many of them?
Okay. I can't precisely say. It's not like I'm a player, no. Don't get me wrong.
No.
Dan ni ko da na ga take-taken ka zan sa maka full stop. I rather break up with you than you breaking up with me, because ba zai yiwu a ce kawai ka zo ka ce min Maryam mu rabu, gani zan ka cuce ni.
Just like
Ai gara ni in ce maka kawai mu rabu.
Amma ke gwara kin cuce?
So ba zan taɓa yadda ka ce min wai ai mu rabu ba.
Guys, kuna ji? Gwara ita ta cuce, wallahi maza in suna kallon wannan abin za su tsane ki.
Ina.
Wato gwara ki cuci mutum ko?
I don't care. I don't care.
Hey.
They can hate me all they want. Kin gane? Kawai ni ba zai gani nake kawai ka gama cuta ta duniya da lahira ka ce min let's break up.
To shi kuma me zai ce? Just put yourself in his shoe.
Ai shi namiji ne, so he has a lot of 'yan mata, ba zai yi wannan ba.
Ko namiji ne, ko namiji ne tunda yana son. Oh my goodness.
And my boyfriend's name, I think I will leave that for vlog ɗin da za a yi aka tashi biki na.
A'a, ni ban yadda ba, yanzu za a faɗa mana.
Sai ku ga shi, ku ga sunan shi.
Yanzu za a faɗa mana, yanzu za a faɗa mana.
Gaskiya ba shi da suna.
Mr. Right.
Sunan da nake kiran shi da shi shine Crown and Heart. I don't know ko kuna gani Crown and Heart. Yeah. Kada fa ku ɗau numban shi.
Round and heart. No. Okay. I've already na gama tambaye ki, sauran last question ɗinki.
Okay, I think I have two questions. Menene wannan hobby ɗinki, like me kike son yi kuma me kike yi da Daɗin yin shi ba tare da kin gaji ko kin ƙosa ki gama ba?
Makeup. Just makeup, period. Makeup.
Okay.
Kwalliya.
To, wasu products kika using da har gobe idan aka zaki iya wani recommending wani product ɗin ki kwalliya da shi kuma ba ki gaji da amfani da shi ba?
Suna da yawa, suna da yawa, suna da yawa. Ga wani can na hangowa, HD Classic.
Classic.
Aha. Elegance Beauty.
Bari jan bakin su.
Elegance Beauty.
Yeah, we'll try Elegance in gani ma.
Blot. Huda Beauty is the best. Ina ɗayan ne? Okay, I'm using Avo as well.
Yeah.
Yeah, Avo.
Then last question, but not the least. Da me kike so ki zama kafin makeup artist a makaranta lokacin kina karama?
Na gaji.
Amira, me kike so ki zama? Ni ina son in zama likita.
Likita. Likita.
Kowa.
Likita. Bokan Turai, ina son zama likita.
Amma yanzu da rayuwa ta yi juyi.
But let me tell you the most funniest part. Abin da yasa nake son na dawo likita, I'm sorry guys. Saboda lokacin da bani da lafiya ina da tsoron allura sosai. To in aka yi min allura har kuka nake a rirriƙe abin. Shine na ƙudiri niyya sai na dawo likita, duk wanda ya min allura sai na rama, ko akan ɗan shi ko kai akan mutane ma duk sai na rama allurar da aka yi min. Shi yasa nake son na dawo likita. But I end up being a makeup artist.
To, and alhamdulillah, it's the best choice. Duk abin da kake so ka zama, idan Allah ya zaɓa maka wani specific abu, ya fiye maka alkhairi akan wani. Dan ni da yanzu likita ce, gynae ce, ni ba zan yi makeup ba. Though makeup passion ɗina ne, amma ba zan samu lokacin da zan yi ba.
There is no time.
Duka abubuwa biyu ne masu son lokaci, makeup da being a doctor.
Gaskiya. Especially gaskiya kowane yana taking time.
To, yana da taking lokaci, to ba zai yiwu ba, wanne zaka yi, wanne zaka bari. But alhamdulillah yanzu da ban yi medicine ba, ina ta gode kullum, sai na gode wa Allah da ban yi medicine ba, because I'm now a makeup artist and I enjoy being a makeup artist.
Me yasa?
Ina jin daɗin zama makeup artist sosai.
Well, I'm happy for you. Kenan.
I think that's all, but should I add one more question?
Ke na gaji.
Ke ba ki gaya mana sunan sahibin naki ba to?
Hey, hey!
India. Ki gaya mana sunan saurayin naki ba.
Saurayi.
Maza, maza, kuna abin da kuke so.
This is my answer. Ha ha ha.
Kuna abin da kuke so.
I have nothing to say here.
Sunan shi hihihihi?
Ha ha ha. That's his name.
Okay, to kun ji, ba ta son kusan sunan saurayin ta kuma ba ta son kusan waye shi.
I'm sorry, but ba haka ba ne ba. I'm sorry.
Kun san an fi son kawai sai ranar biki kawai a gan shi.
I'm no more longer dating now, to be honest. Not dating.
Kin huta. Kin huta, ba ki da stress.
Yeah.
Kin yi bacci ba ki kira ni ba. Me yasa ba ki kira ni ba tun ɗazu?
But still, I still love that too.
Na kira ki baki ɗauka ba.
Like sometimes in na ga mutane suna haka, I just feel like I wish I would have.
Ah. Yeah, you will wish haka. When I was single, I wished like irin I'm dating. But can in na tuno stress ɗin da abubuwan da na going through, then sai in ga kai, it's not worth it.
It's not stressful. Kawai, it's just a matter of time. Like,
Okay, to shikenan, Allah ya zaɓa mana abu da ya fi alkhairi. I think that is the end of this video.
I mean,
Yanzu mun zo ƙarshen bidiyo ɗin nan inda muka tattambayi questions, muka yi tambayoyi, saboda
tambayan ta yafi yawa.
na ga ku ba ku cika jin turanci sosai ba, kun fi so ko da yaushe a muku a Hausa ne channel ɗina.
Why? Haba.
Allah.
Ni ma na fi son na yi da Hausa saboda kin gane mutane sun fi jin daɗin kallon bidiyon.
Because ko
Kana ba muna Hausawa, kuma kuna Hausawa yan uwanmu, su kamar bidiyon sa ya fi jin daɗi.
exactly, amma an riga an saba shigo da turanci a wani abu, kuma wani abu ma baka san sunan shi da Hausa ba, so you have to.
Match.
So yanzu ne dai muka zo ƙarshen wannan bidiyo inda na
Ke haba, yanzu da muka zo ƙarshen Guys, yanzu da muka zo ƙarshen wannan bidiyo.
da Allah da Annabi ki bani na intro na outro ɗin nan me haka.
A'a, ke wait, kin ga kusan 20 minutes fa.
To, alright, so
Guys, thank you for watching this video. Yanzu muka kawo ƙarshen wannan bidiyon, da fatan kun ji daɗin.
me thank you for watching this video da Hausa.
Mun gode da kuka kalli wannan bidiyo ɗin. Kada ku manta ku danna subscribe, like, sannan da comment. Ku gaya mana abin da kuke so ku gani a next video ɗin.
Muna son ku dinga muna son ku dinga gaya mana abubuwan da
Sannan kada ku manta kuna kallon wannan bidiyo ɗin tun daga farko har ƙarshe za ku kalla.
ne magana ba.
Na gaya muku.
Don Allah ku dinga gaya mana abubuwan da kuke so ku koya a game da kwalliya, yanda za mu dinga koya muku ko da yaushe, because muna son mu ga mun koyarwa da mutum kuma ya iya, mu ma kuma abin alfaharin mu ne.
A comment section. Cikin sauƙi, daɗinmu ne, za mu zama very proud.
Don haka mu haɗu a bidiyo na gaba. See ya!
Kin ga ta zo ta yi babban. Guys, bye bye.
A